Tafiya mabuɗin ilimi. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Shiri ne da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwar mutane mazauna ƙasashen ƙetare. Kamar yadda kuka sani dai, mukan yi tambayoyi, waɗansu kuma sukan zo da uzurrukansu, mukan ba su fili su tattauna. To yau ma dai shirin namu ya sake yin wani babban kamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina wuni? To, ya ayyuka? To, mutanen Algaita ko? To ku yi hankuri da Hausan da zan muku. Da yake ni ba Bahaushiya ce ba, amma ina bibiyan shirye-shiryen da yake faruwa duka ina ji. Ni ma na zo zan faɗa abin da ni ma na sani ga Saudiya. To, zancen gaskiya, ita antina ta ce wai abincin gidan Larabawa za a ci, a ci, a ci, a gaji, a zubar. Ba zan ce ta yi karya ba, kuma ba zan ce zancen ta gaskiya ne ba. Saboda me? Gari da yawa, a wani gida in akwai abinci da yawa, wani gida babu. A wani gida ba abinci. Asalan, zancen gaskiya ma yi shi, amma don maganan ta ma kamar Larabawa da take magana, ba na yanzu ba. Gaskiya, Larabawa da take magana kenan, ba na yanzu ba. Da Balarabiya, in gari ya waye, za a tambaye shagala. Ka yi fatur? In ba ka yi fatur ba, ka je ka yi fatur, sannan mutum ki fara aiki. Mutum kina cikin aiki, za a ce wai ki bar aiki, kin ci abinci, je ki ci abinci. Yanzu ba su da yawa, ko an tara mutane 100, ina gan kamar mutum biyar za a samu a cikinsu yanzu a haka. Ba za a samu mutane da yawa wayanda za su ce yar aiki ta bar aiki ta je ta ci abinci. Saboda me? Su ma da kansu yanzu ma suna kuka da kansu. Garin sai a hankali wallahi. Su da kansu suna kuka da kansu. Komi ya yi tsada. Ba kamar da ba. Wani gida ma mutum ka tashi ma ka sha shayi. Hali yamma a baka abinci. Abinci da za a baka ma ka ci ma, jinjirin gida aka bashi ba zai koshi ba. Saboda su ba irin kamar cikinmu ba ne ba. Su ba sa cin abinci da yawa kamar mu da muka saba cin tuwo. Ai kun gani mun saba da abinci mai nauyi. In aka baka shinkafa kadan haka mutum ka sa cikinka, me shinkafan zai maka? Ba zai riƙe ciki ba. Sai sa zancen gaskiya ta ce wai akwai abinci a ci, a ci, a zubar. Wannan Larabawa da kenan, ba na yanzu ba gaskiya, ba na yanzu ba. Yanzu ma kana riƙe da abincinka ma za ka dafa gidan Balaraba, wata ba za ta yarda ba. Wallahi ba za ta yarda ba, za ta ce mai abincin yana wari. Kuma ba za ta dafa ta baka ba. Sannan kuma ta ce wai kar kuma mutum ke yar aiki kar ka dafa abinci wai yana wari a gidanta. A bar wannan kuma maganan aikin da ta zo akan maganan aiki, wai ba a yi aiki ba. Aikin Balarabiya, ko mutum ka koya a garinka, an baka takarda, digirin kenan ka gama, an baka takardanka a hannunka. In ka zo sai ta koya maka kuma. Tabbas wannan da wannan kuma sai an koya maka. A bar aiki, a dawo wajen abinci kuma. Abinci gidan Balarabiya, kowane gida da abincin da ake ci. In ka je wani wuri, abincin da suke ci, in ka zo wani wuri za ka dafa musu wanda can aka koya maka, su ba sa cin wannan abincin. Haka al'adar su yake. Haka su suke. Da shi ya dole mutum ka zo sai an koya maka. Wallahi ko za ka yi shekara 100 a wannan garin, in ka je gidan Balarabe sai ta koya maka aikin gidanta. A ta ma abin ga amma ba aya kenan ko? Da yake Hausa na washe hankali, sai ta koya maka kan da za ka wanke mata. Sannan a dawo wajen abinci. A ta kayan da mutum zai do ya sa cikin mashin a danna automatic a wanke, sai ta koya maka. Kuma tana gan cewa ba wai sabuwa ce ba. Mutum kin daɗe a garin kina ta aiki kin daɗe, ba sabuwa ce ba ma, sai ta koya miki. Don shi ni magana da ake dokowa ma ni ba ma gani magana da suke dokowa, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Sannan kuma ita wanda ta ce wai mutum zai zauna ba wanke kai ba wanka, fi sabilillahi abba. Subhanallah. Subhanallah. Mutum aikin da za ka yi ma Ka gama aiki, duk rigan, duk komi. In baka yi wankan ma, in gari ya waye ma shi mutum ya nemi magani ya sha sannan ya yi wanka, ya yi aiki kenan. In ka yi aiki ka gama baka yi wanka ba, in gari ya waye sai ka nema magani ka sha. Don saboda me? Wankan ma kamar magani ne. Kana gama aiki ka je ka yi wanka kwanta, washe gari kana tashi kamar baka yi komai ba wallahi.
Kina ga ba za a samu haka ba?
To ba za a iya ce wai duka mu muke wanka ba, kuma ba za a iya ce duka mu ba ma wanka ba, saboda me? Mutane suna da yawa, shagalu sun yawa gari, ko ba haka ba? Mai yiwa ta ɓangaren ta ta samu su ba sa wanka, ta doko wannan zancen ta kawo. Ba za a ce ta yi kariya kuma ba za a ce ta yi gaskiya ba. Amma in mutum za ki yi magana, ya kamata mutum ki sassauta magana. Ba wai kawai ka fito shagalu ba su yi aiki ba, shagalu ba sa wanka, fi sabilillahi. Duk abin da muke faɗi mu san ce za a tambaye mu kuma, ko? Kar mu yi ma juna abin ga, kar mu shafa ma juna kashin kaza ko? Hausan shi a hankali ba. Ni ma na bibiya wannan abin ne sa ni ma na zo na faɗa abin da zan iya faɗa. Saboda haka, sannan kuma a ce wai an Larabawan da suke mai. Sannan wanda aka ce wai ana neman shagalu, wannan dai ba za a ce ƙarya kuma ba za a ce gaskiya ba, za a ce babu, ba za a ce akwai ba. Saboda me? Ko a ina akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Ko? Akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Ni da na zauna nan Saudi, zan iya ce me, na zauna wani gida shekara 3 da rabi, ban ga wannan halin ba, kuma ban ga wanda ya cinye min kuɗi na ba. Sai sa'an wani ya zo yana magana, na je aiki an cinye min kuɗi na, ana nema a yi min lalata, ana so menene, ba zan ce ta yi ƙarya ba, saboda me? Ita ta ga abin da ta gani a gidan, ni ban gani ba. Ni ban ga abin da ta ga a gidan ba. Sannan aikinsu daban-daban ne. Wani wurin ka je a gidan, in ka yi shara, za ka goge ne. Wani wurin ka je, in kana gama shara, ruwa za ka zuba ka wanke. Kamar ni haka, inda na zauna can shekara 3 da rabi, in ka gama shara gogewa za ka yi. Amma nan da nake haka, shekara 4 kenan da nake wajen wannan matan. Wallahi kana gama shara sai ka zuba ruwa ka wanke duka gidan. Sai dai daki biyu kawai ne mutum ba zai wanke ba. Dakin da nake kwana an sa firash, da dakin yara an sa firash. Shine kawai mutum ba zai wanke ba. To ba zan doko aikin ta wancan in kawo nan ba. Dole in ka zo nan sai ita ma ta koya maka aikinta, kan da za ka yi mata aiki. Sannan da aka ce wai yana lalata da mutane, wannan akwai. Saboda me yasa ce akwai? Akwai wanda suke korafi wai sun je wajen aiki ana so a yi lalata da su. Ba wai kasaf mutum mai shi zai fito a fili iyayen mai shi suna gida ya neman lalata da yar aiki ba. Sun san lokacin da iyayensu ba sa gida, sun san lokacin da iyayen suna gida. Saboda me? Balarabe mutum ba zai yarda ya sa ma yaronsa ido ya je na lalata ba. Zancen gaskiya. Ni yanzu haka akwai kanwata wajen wata tsohuwa. Tsohuwar tana da yara maza biyu, ɗaya mahaukaci, ɗaya mai hankali. To, don me yarinyar ba ba ta dakinta ba? Saboda me yasa ba ba ta dakinta ba? Saboda akwai maza cikin gida. Yarin ita da tsohuwar suka yi bacci. Wallahi wajen shekaran ta 7 ko 8 wajen matan yanzu a haka. Ita da matan suka yi bacci. Saboda me yasa? Akwai yaran maza a cikin gida. Duk yaranta sun yi aure sai dai maza guda biyu din. Ka gan su ma suna kula da yaransu. Ba za su yarda yaran su je suna abin da bai dace ba. Illa yaran za su yi, iyayen ba sa gida. Wannan dai akwai. To, me mafita? In yaro wanda ya balaga ya zo zai maka irin wannan abun, in ka gaya me shi, iyayenka suna zo zan gaya musu, gobe zai dawo ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, in mutum kin ga cewa abin da za ka gaya me shi zai kawo miki matsala, tunda ba contract aka kawo ki ba, kawai suna dawowa sai ki kira sawakinki. Me ya faru? Ban so aiki. Ba za a masa ki ba. Za a biya kuɗin ki ne. Wanda yake tsoron Allah kenan. Wanda bai tsoron Allah sai ce me, ban da kuɗi yanzu tunda wata bai kare ba. Domin su sai wata ya kare su karbo. 27 su karbo kuɗin su. Sai mai ce wata bai kare ba, ki tafiyanki. In wata ya kare zan nemo ki zo karba kuɗin ki.
To in mai shi yana tsoron Allah, wata yana karewa za a nemo ki. In mai shi bai tsoron Allah, shikenan, kuɗi ya wuce. Sai sa in za mu yi magana gaskiya, mu dinga faɗin gaskiya, abin da muka gani mu dinga faɗi. In wannan ya kawo nata, kar a ce ta yi karya, kuma kar a ce abin ta faɗa ba daidai ba. Abin da ita ma ta gani kenan a wurin aikinta. Yanzu a haka zan iya ce wai a garina akwai wani abu ya faru tun ina cikin garin ko bana garin, amma hali yanzu ban sani ba. In wani ya zo ya faɗa, ba zan ce ya yi karya ba. Ko? Saboda rayuwa shi hankali. Sai sa Hausawa suna ce wata shari'a she lahira ko? To haka abin yake. Mutum ba za ka taɓa sanin al'adan kowa ba. Sai dai wanda mutum ka zauna da shi za ka san halin shi. In ba ka zauna da mutum ba, ba za ka san halin mutum ba. Sai sa wannan garin dai kawai mu dai ce me Allah yi me Allah ya taimaka kawai shine magana. In ba haka ba akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Amma zancen gaskiya, ni in faɗi zancen gaskiya, tun zuwa na a wannan garin ban taɓa haɗuwa da irin wannan ba. Na ɗaya, a cinye min kuɗi na. Na biyu, a ce namiji ya nemi mutum. Wallahi ban taɓa samu irin wannan ba. Haka zalika yaran da nake kawowa kuma aka su ma ba su samu wannan matsala ba. Saboda me yasa? In ni na kawo yariyan, wajibi ne zan gaya mata komi matsalan Saudiya. In ka je gidan aiki za a dame ki, neme ki kira na waya. Akwai direba zai je ɗauko ki. Shikenan. Sai sa kar a ce wai in aka yi lalata da mutum, ai ta taso tun da ba maza da yawa ba ne ba, namiji dai ne. Komi mu sa shi a kan me mukaddari. Duk abin da zai faru da bawa ba yanda zai yi. Shine wannan garin kawai. Ita wannan ta ce wai gidan Larabawa na sa ƙananan kaya. Wallahi da na ji labarin ta ma abin ma dariya ya bani wallahi. To, tatsuniya ta yi ko dai me za a ce wannan maganar ta? Wallahi zan ce wannan magana kan sai ba na kafara, wallahi karya ta yi wannan magana gaskiya. Wallahi karya take yi. Ko dai bata san halin Larabawa ba, akwai wanda ya kai matan Larabawa kishi? Wallahi babu. Ta ina ne mutum ma zai samu fuska ma balle mutum ya sa ƙananan kaya? Wallahi abin ma ya bani dariya. Ya isa min wallahi lazim. Rigan da za a so ma mutum a ce yau ma Eid, ranar sallah, za a yi ma mutum gift, a so maka riga, dogon rigan da kake aiki da shi za a so maka a baka. Sai an so maka wanda ya ninka wanda kake sawa sau biyu ko uku. Kana ciki, rigan ma aka dinka shi kamar a garinmu Afirka aka dinka shi, zai maka riga da wando da dankwali da wando da komi, riga ɗaya za su so maka mutum ya sa a jikinsa. Ta ina ne mutum ya samu fuska ma zai sa ƙananan kaya? A wannan maganar ta ma a kan sai zan ce wannan zancen karya ta yi wallahi. Wallahi wannan dai ta yi karya ne. Amma duk abin da aka yi faɗi za a iya samu wani gida, wani gida ba za su samu ba. Amma ƙananan kaya dai wallahi karya ta yi wannan. Ba kafara, wallahi ta yi karya wannan ƙananan kaya. Subhanallah.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu da ci gaban wannan shiri. Ga masu buƙatar tura ra'ayi ko kuma amsa tambayoyi a cikin wannan shiri, sai su duba ƙarƙashin bidiyon mu, akwai link a description wanda da kun taɓa shi za ku tuntuɓe mu a shafin WhatsApp. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.